Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiyar jima'i a yau za mu yi magana ne akan wani abu da mutane da ba su ba shi muhimmanci sosai, amma kuma yana tasiri sosai ga lafiyar jima'i, wato rashin isasshen bacci. Domin yin sharhin mu ko bayani muna tare da mai sharhin mu cewa da Mustapha Munisara. Barka da zuwa.
Barka Jazuli.
Shin rashin isasshen bacci yana yin tasiri ga lafiyar jima'i ta namiji?
Lalle tabbas, rashin isasshen barci yana da tasiri sosai bisa lafiyar jima'i ta ɗa namiji. Rashin isasshen barci yana haddasa ma ɗa namiji gajiya, akwai kuma wato damuwa saboda mutum ya kwana bai yi kwana ba, akwai kuma wato rashin kuzari kenan, rashin ƙarfin jiki. Dukkan wannan abubuwa idan aka haɗa su suna haddasa rage daidaiton wato sinadarin hormone, wannan sinadari wanda yake daidaita wato samun sha'awa. To idan aka ƙi samun wannan yin barci za a samu ragewar sha'awa. Idan akwai ragewar sha'awa kenan kaga dole ne kenan a samu cikas wurin yin jima'i, balantana har a kai ga samun 'ya'ya.
To shin wannan yana nufin idan mutum ya rashin barci na dare guda zai iya fuskantar matsalar jima'i kenan?
A'a, wannan ba yana nufin cewa mutum in bai yi isasshen barci na yini guda ba ko kuma na kwana ɗaya zai samu wato matsalar yin jima'i. Masana wato kiwon lafiya sun ce idan son samu ne mutum ya samu awa 7 zuwa 8 zuwa 9 na isasshen barci ga ini. Idan ba a samu wannan isasshen barci ba wato a tsawon lokaci, rashin isasshen barci na tsawon lokaci shine zai sa mutum har ya zanki shiga cikin wannan damuwa wadda za ta kawo mishi kasala yau da gobe yau da gobe, kenan ba zai samu kuzari wurin yin wato jima'i ba. Ga wasu suna samun isasshen barci amma kuma dai ana samun matsala wato wurin tashin gaba ko kuma ƙarfin al'aura, to nan ne kuma sai a samu wato rashin haihuwa. Kenan kaga ba mu iya mu ce a'a, rashin isasshen barci na ini guda zai iya kawo ma mutum wato matsalar ƙarfin gaba.
To wane hanyoyi ne ya kamata mutane su bi domin kiyaye lafiyar jima'insu?
Dangance da barci akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata a ce mutane sun bi domin kiyaye lafiyar jima'insu. Na farko, mutane idan sun zo kwana su rage ta'ammali da wayoyin hannu ko kuma wato abu mai haske, ampul, ko kuma kallon talabijin. Abu na biyu shine mutum yana iya yi tsarin barci a rayuwar shi, kamar ka ƙudura ma rayuwarka cewa daga bakin ƙarfe 10 na dare za ka kwanta kuma ka tashi ƙarfe 5. Kanan ka ga ko banza nan ka samu awa 7, a yayin da masana kiwon lafiya suka ce idan son samu ne mutum ya samu awa 7 zuwa 8 zuwa 9 na barci domin ya samu wadatattan lafiya wadda za ta gudana mishi, wadda za ta taimaka mishi ya samu lafiyar jima'i ingantatta. Abu na uku wato shine mutum ya zanki motsa jiki. In ka motsa jiki ka gaji kenan dole ne in ka zo wurin kwanciya kenan ka yi barci. Kuma a zanki cin abinci wato masu tasiri ga jiki, abinci masu gina jiki wanda za su taimakawa wajen wato gina ƙarfin jikin mutum da kuma samun sinadarin maniyyi na ɗa namiji.
To me ya saƙonka na ƙarshe ga masu kallon mu?
Sakona na ƙarshe shine mutane dai su san da cewa wato barci mai kyau yana ƙara lafiyar jiki. Kuma lafiyar jiki mai kyau tana taimakawa sosai wurin samun lafiyar jima'i mai kyau. Idan abin ya ci tura wato a je asibiti a ga likita, a ga ƙwararrun likitoci domin samun shawarwarin da ya kamata kuma domin samun wato maganinnikan da suka gabata.